Muna kira ga mai girma mai daraja Malam Nuhu Ribadu, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka tsawatarwa da jami'an tsaro, domin wannan abin da ake ba zai haifar wa da Kano ɗa mai ido ba. A ce gwamna mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba za a ƙyale shi ya aiki kamar inda sauran gwamnoni suke aikace aikacensu ba. Gwamna ina ba da umarni, wa'yansu daga can Abuja sun rabe suna ba da umarni.
Zargi ne wani ko ganowa ko kai misali?
To Zargi muke yi, tunda ba mu ce gashi an yi a gaban mu ba, amma dai muna zargin Sanata Barau Jibrin Maliya, muna zargin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
To, muna mika saƙon ta'aziyar mu ga 'yan uwa da abokanan arziki, musamman mu aminai ga Abdullahi Tanka Galadanci, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kuma muna mika saƙon gaggawa ga Sanata Akpabio. Mu mutanen Kano, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ba ma shan shayi. Duba da yadda ka fito daga wajen shan shayi ka faɗi wannan magana, to ka faɗi ta a lokacin da ya kamata mu zo mu mayar da martani. Ka ci sa'a, mu mutanen Kano mutane ne masu tarbiyya, mutane ne wanda muka san mutuncin aure, muka san mutuncin zamantakewa, ko da wa ma Allah ya haɗa mu aiki da shi. Amma kai Sanata Akpabio, da irin ƙasashen da aka ci gaba ne, da tuni kana gidan ɗan Kande. Da ƙasashen da aka ci gaba ne, da tuni ko baka gidan ɗan Kande kana ƙasa, kana tuhuma, kana gaban kuliya manta sabuwa, na tuhumar ka da laifi na haddi ga ya mace wacce take claiming cewar mata aure ce. Ta fito ta gaya wa duniya cewar ka neme ta ba su ɗaya ba su biyu ba, amma saboda darajar aurenta da sanin mutuncin aurenta take yadda wannan abu. Sanata Natasha ta kare mana mutuncin Arewa, ta kare mana mutuncin yankinmu, kuma haka muke so mata masu daraja idan sun je sun haɗu da mutane, mutanen banza wanda ba su da daraja, a rinka nuna musu cewar mu da bambanci tsakaninmu. To, je ka yi magana, ka ce kana ba wa Ganduje shawara da Sanata Barau da tsohon Sanata Lado ga yadda za su ci zaɓe a Kano. To, ai ba su da mutane a Kano, kuma ba su ci zaɓe ba, kuma ba za su ci zaɓe ba, domin ba wanda suka taimaka. Eh, hasali ma haɗa mana husuma suka yi a jihar Kano. Jihar Kano, tarihin jihar Kano ba zai taɓa manta da mulkin Abdullahi Umar Ganduje ba. A baya mun ta kiraye kiraye kar a haɗa dambarwar masarautu, kar a haɗa fitina a masarauta gidan Dabo. Yau gashi abin da ake faɗa. Shin tambayar da muke so mu muku, ku mutanen gwamnatin tarayya, gwamna mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba gwamna bane kamar yadda gwamnoni suke gwamnoni? Shin jami'an gwamnatin tarayya, gwamna mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ba gwamna bane kamar yadda gwamna Zulum yake gwamna? Ba gwamna yake kamar yadda gwamna Ido? Yau an kashe mutanen Arewa, mutanen Kano, an musu kisan gilla, ba abin da muka ji kun fito kun faɗa. Muna kira ga mai girma mai daraja Malam Nuhu Ribadu, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka tsawatarwa da jami'an tsaro, domin wannan abin da ake ba zai haifar wa da Kano ɗa mai ido ba. A ce gwamna mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba za a ƙyale shi ya aiki kamar inda sauran gwamnoni suke aikace aikacensu ba. Gwamna ina ba da umarni, wa'yansu daga can Abuja sun rabe suna ba da umarni.
Zargi ne wani ko ganowa ko kai misali?
To Zargi muke yi, tunda ba mu ce gashi an yi a gaban mu ba, amma dai muna zargin Sanata Barau Jibrin Maliya, muna zargin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Duk wannan cin mutuncin da ake wa mutanen Kano ina nan su muke zargi. Kuma kar ka manta, kai dan jarida, yau awa 10 da faɗan abin da tsohon ciyaman ɗin municipal ya faɗa, Fa'iza Alfindiki, tunda Aminu Ado Bayero tsohon sarkin Kano bai hawa ba, ba wanda zai hawa. Yau gashi mun wayi gari jami'an tsaro suna cewa babu security, babu abin nan. To, mu muna girmama doka da oda, muna girmama abin da shugabannin mu za faɗa. Muna jira mu ji abin da mai girma gwamnan jihar Kano zai ba mu umarni. Duk abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya ba mu umarni, shi za mu bi. Amma kai Sanata Akpabio, muna gaya maka, Kano ba garin shan shayi bane. Kano ba gari ne na ɗaga kwalba a sha lemo Fanta ba ko Coca Cola. Abin da muke so mu gaya maka, bakinka ba irin za mu ka kiyaye bakinka. Kuma mun fi ƙarfin Ganduje. Kai ma in zaka zo ka taimaka musu, wallahi mutanen Kano mun fi ƙarfin ka wallahi. Kuma muna kira a gaggauta sauka. Kai Akpabio ma da kana da kunya, ai kamar yadda ka kalubalanci Sanata Bukola Saraki,
Da wata magana ka tuhume shi, ya sauka yana kan Senate President, aka tuhume shi aka gaba da laifi. Kai ma in ka isa, Sanata Akpabio, ka sauka da kan kujerarka ta Senate President, a bincike ka. Idan Natasha ƙarya ta maka, a hukunta ta. Idan kai wa Natasha abin da ake zargi, kai ma a hukunta ka. Ko muna kira da kowa da kowa ya kalubalanci wannan abin da Akpabio ya haifar wa da Najeriya, domin ba magana ake ta majalisar dattawa ba, majalisa ake ta magana ake ta ƙasar. An zubar wa da ƙasar daraja, Akpabio ya zubar da ƙasar daraja. Kuma muna kira ga 'yan Najeriya ku yi Allah waje da abin da aka yi 'yan arewacin Najeriya a jihar Edo yau.